8 ga watan nan da muke ciki, ma'aikatar kuɗi ta garin nan ta yi wata boca. Nawai ta bai wani kamfani mai suna Kafasa Enterprises damar biyan naira 695,000 matsayin gwanjan janaretocin lantarki manya-manya da mai ƙarfin dawaki 800 KVA kenan da yaren su ruwaya. Da mai ƙarfin dawaki 500 kuma ƙira ta Mikano. Permanent sakataren ma'aikatan Lawan Abdul Wahabu da Store Officer Shafi'u Ahmad su suka sa hannunsa a waccan laita. Ko ka san da yake duk abin da gwamnati ke da interest babu je ka dawo a cikinsa? Wallahi a dai wannan rana wai har aka biya, har kuma wai aka rubuta musu leta ta clearance na an yadda su je su ɗauka. Malam, bukatu nawa ne gaban gwamnatin zaka ji an yi wata da watanni ana ta je ka dawo a cikinsa? Janareton kuma wai fa na marasa lafiya ne na garin nan. Kuma a takardar su je su ɗauka kin ma, shi dai wancan permanent sakatare Lawan Abdulwahabin da shi store officer Shafi'un ne suka rubuta wa babban direktan hukumar kula da asibitocin Kano HMB. Na yabe ma kamfanin Kafasan dama da su ɗauka. Shi kuma dijin nan da nan kashe gari 19 ga watan nan namu na Mayu yasa aka rubuta wa CM ɗin Nasarawan cewa ga kamfanin Kafasan nan, lalle ya ƙyale su su ɗebe janaretocin nan na Mikano, gwamnatin tawo gwanjansu. A leta kuma aka ce ana neman haɗin kansa kai ya zo da mushakka. Wani Abdullahi Lawan mai mukamin CSA shi ya sa hannu a mamadin dijin Shacambin. Yanzu dai a zancen da nake muku, asibitin Nasarawa babu janareto a cikinsa. Don me? Don gwamnatin garin ta saida wa Kafasa. Kai, aikin gwamnati ba kala a cikinsa. Kawai ina zamna ka kawon laita na sa hannu wai an sai da kayan gwalmen. Ba ma sai da kayan ba, a'a, fannin da abin ya shafa shine abin tu'ajibi da concern ɗinmu. Kana jami'in gwamnati ka yadda a haɗa kai da kai a sai da kayan al'umma? To ba gwanda ka kisa hannun ba ta ya zo a kore ka Allah ya yi maka shaida? Do Allah, wa ka taɓa gani ya tsaya kan gaskiyarsa ya yi ladama? Mu ƙyale wannan zance, za mu zo kan babun. Amma dai ganin hakan yasa na kira Emeka Daniel, wani babban dillali ne na janaretoci irin manyan-manyan can da ake faɗin an saida. Na ce da Emeka, kai, how much you dey sell Mikano 800 kVA and 500 kVA ko da kwatakumbo? Ya ce ha, a ajiyar zuciya irin tasu ta Igbo. Ya ce, "Oga, your pocket dey suffer o, wey be na say you get money plenty dey a hannunka." Na ce, "Emeka, just tell me, I want to know the price first before I tell you I can afford ne ko a'a." Emeka ya ce, Mikano 800 kVA mai ƙarfin dawaki 800 ɗin a lalace zai ban min shi gaskiyarsa kan naira miliyan 65 ne. Shi ko mai ƙarfin dawaki 500 500 kVA ɗinsa to dan ni ne a naira miliyan 30 daidai zai bar shi. Kaga ashe kenan, janaretocin naira miliyan 105 ne su ne gwamnatin Gandujan ta gwanjatar a kan naira 697,000 dukkaninsu. Kadarar naira miliyan 100 ta tashi a ƙasa da naira miliyan 1 a wajen Ganduje. Eh, to ai wakilan da ya naɗa ne su suka sa hannu a waccan laita. Kaga kau ai da saninsa ko da sa hannunsa ko ma babu. Ni dai ba zan iya tuna na yi sallama da Emeka ba ne ko kuwa. Amma dai zan iya tuna sadda wayar ta faɗo kan tebur. To yanzu a irin wannan wani balas ma kake biɗa ga zance ga takaddun tulin hujjoji a gabanmu? Amma dai mu basu tun da dokar aiki ne na jarida. Da fara ma dai tukuna mu leƙa asibitin Nasarawan mu diba mu ga shin da janaretocin ne ko kuwa. Mun leƙa mun zaga, mun kuma tadda babu su babu bayani. Hamma wasu 'yan cikin gida da ke bamu bayanin sirri suka kai mu har inda aka tuttumɓuke sun aka ɗebe. Exhibit number 1 kenan a wannan harka. Yanzu mu je ma'aikatar kuɗi, ai anan shi Lawal Abdul Wahabin da ya sa hannu a laita ke yin PS. Shin da fari ma ya san da batun nan, ya ma san da wannan laita da ta zo a gabanmu? Tun daga dai sa hannunsa nan kirikiri a wannan boca. A can kin, majiyoyinmu sun gaya mana rabansu da su ga Lawan Abdul Wahabu yau kusan makonni 2 babu shi ba labari. Lambar wayarsa ma wai ko sun buga ba ta ringi. Waɗanda ya kyautu kuma su bamu bayani suka ƙi yadda su ce mana ofan. Nan kuma muka ƙyale shi shi da halinsa. Muka wuce shashen bi can hukumar kula da asibitocin Kano da su ma da sa hannunsu a waɗannan takardu da ke a gabanmu. Bayan an ɗan yi maganganu irin na jakin bene da sirrin aiki. Kai tsaye dai sun ki su yadda su gaskata ko su ƙaryata ƙaulin. Amma dai sun ce da son samu ne don Allah a bazancen nan. Ni ma kuma sai na ƙin musu alƙawalin zan barin ne ko zan yi shi.
Amma dai ina ga a yanzu sun san ansa. Irin hakan kuma na daga dalilan da 'yan kishin ƙasa da san ai daidai a sabgar mulki ke yawan mita da mamakin yadda ma wai ake irin wannan fi'ili da suke wa kallon da ɓankwalo a garin nan. Dr. Faruk Kurawa guda ne cikin 'yan kallo na ƙurilla da tsinkaya shugabancin al'umma. Ya zo da nasa hangen kan wannan bankaura. Haddabta Kurawa ke ganin ai dama wai da kwai laifukan da ba su ma buƙatar tsayawa tuntuntuni, haddi kawai ya kamata a ɗauka.
To, abin takaici shine haɗa baki aka yi na jagorori wanda suke kula da kiwon lafiya a jihar Kano. Na farko dai na yi magana da ita shugaba ta wannan asibitin Nasarawa. Abin da ta gaya mun shine shi DG na Health Services Management Board, wato Dr. Nasiru Kabo, shi ya kira ta a waya ya ce mata ta rubuta takarda zuwa gurinsa cewa waɗannan janareto guda biyu sun tara guri. To, abin da zai baka mamaki shine wani guri suka tare wannan generators, kowanne da ɗakinsa, a nan aka ajiye su, kuma an ajiye su ne don ba da wutar lantarki da samar da kiwon lafiya a wannan asibiti domin amfanin al'ummar jihar Kano. Ita kuma na ga bata tunani ba, sai ta yi wani abu wanda yake na wauta, ko kuma a ce ita ma tana da hannu, tare suka haɗa baki, wato ita Dr. Rahila Garba. Sai ta rubuta takardar nan kamar yadda ya umarta, sai ta aika masa. To, wannan sai sa aka zo aka ɗauke janareto nan guda biyu. Ni abin da ya fi jan hankali na, da aka ce an zo an ɗauka, in za ka ɗauki wani abu, wani kadara ko kaya ko wani abu, in dai ba sata za ka yi ba, don me za ka zo da asuba? To, aka ce da ni da asuba aka zo aka ɗauke. Na tambaya ina masu gadi suke, aka ce suna nan. Na ce waye babban jami'i da yake tsaye a gurin da aka ɗauka? Aka ce HOD maintenance yana gurin, wato Samir. Na kira Samir na yi masa magana, na ce kai Samir, ya za kana tsaye za ku zo ku ɗauki kadara wanda yake na al'ummar jihar Kano ne a fita da ita? Ya ce shi ma bai sani ba. To, muka zo na ta waya da su, da shi da Dr. Rahila, sai na ga suna kame kame. To, abin da na gaya musu shine, wato wannan abu ba za mu bari ba, zalunci ne. Muna nan muna tattara bayanai wanda za mu miƙa gwamnati mai shigowa domin mu tabbatar ta ɗauki matakin da ya dace ta ɗauka. Jiya jiyan nan wai sai na ga an turo min receipt, ashe ma an sayar da su waɗannan generators kafin a ma zo a ɗauka, an riga an sayar da su tun 18 ga wannan wata aka sayar da su. Amma mu an zo an ɗauka ne kawai ranar Lahadi, wanda yake wannan abin ya yi mana ciwo ƙwarai da gaske. Duk inda aka yi haka sai mun tabbatar da cewa an kwato al'ummar jihar Kano hakkinsu, ba ma nan asibiti ba, shauran ma'aikatu da kuma ma shauran ƙauyuka baki da.
To, dokta, kana batun za a kwato haƙƙi, wace hanya in kun tashi ba wa gwamnatin shawara za ku kamo mutanen za a yi, ko kuwa a waɗanda suka siya ne za a kamo su su dawo da abin, ko kuma wani abu za ku yi?
A to, mu abin da mu za mu tattara bayanai da kuma guraren da wannan abubuwa suka faru, sannan za mu miƙa gwamnati. To, ita gwamnati kaga ita ke da iko, kuma na san za ta bi dukkan hanyoyin da za ta bi na doka domin ta kwato. Kuma da kake maganar kamuwa ko wani abu, ai barawo da wanda ya sai kayan sata duk hukuncinsu ɗaya ne. So doka za ta yi aikinta a kansu da yarda Allah.
Tun da haka ce ku 'yan kishin ƙasa ne, kuma haka ji labarin abin da ya faru a asibitin Nasarawa nan, na tabbatar kila ko yanzu ya zuwa yanzu ko kun yi ayari kun je asibitin, ko kuma dai kun samu wasu bayanai bayan ɗebe waɗannan na'urori, ya asibitin ya kasance? Kuna da labarin yanayin da yake ciki yanzu?
To, mun je a gurguje di da shauran 'yan wana, mun duba yanayin da asibiti yake. Babban abin takaici da muka tarar shine asibitin nan ko ina ka buwari ne. Da muka tambaya sai aka ce mana ma babu ruwa. To, su wayannan shugabanni kaga abu ɗaya da ya kamata su bai da hankali a kai shine su samar da ruwa domin amfanin kiwon lafiya a wannan asibiti, domin asibiti na son tsafta. To amma maimakon ai haka, an je ana kulle-kulle yadda za a yi a zo a ce ma kayan da suke amfanar al'umma ba wannan ba. So wannan shi ya nuna cewa su shugabannin ba ma kiwon lafiya ne a gabansu ba, ba kuma al'ummar jihar Kano ne yake gabansu ba. Suna da nasu shirin ko nasu ra'ayin na raɗin kansu.
Yanzu kana nufin a asibitin Nasarawa in babu wutar lantarki ta ƙasa, ba ruwa, wuta kenan, haka ake zaune?
A wannan haka yake mana, haka yake, saboda injinan da ke bada wuta an sace su.
Da tabaru Kurawa kenan, guda cikin 'yan kishin al'umma masu tsinkaye dangane da yadda ake shugabanci na daidai ne ko kuwa.
Ashe abin wani tudu ne, sai in ka tsallake naka ka koma hangen na wani. Ai ga wasu na sun to amma yanzu Ga wasu na sun za to amma yanzu ga su sai na koji wai don a kuma sana an kare bayan duhu da zana gaskiya ta ɗara makarya, gaskiya ta ɗara makarya.
To, salamu alaikum jama'a, ina son ne amfani da wannan dama ne kira ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, da sauran ma'aikata da ake shirin ɗauka waɗanda za su yi aiki a wannan gwamnati mai shigowa. Wannan ya zamanto izina ga dukkanin wanda zai shigo ya aiki ma al'umma. Kuma muna kira ga dukkanin wanda hannunsa ya fita a waɗannan takardu, ba wai wannan ma'aikata ta lafiya ba kawai, dukkanin ma'aikatan gwamnati aka san an zalunci al'umma kuma an yi amfani da takardu wajen aiwatar da wannan al'amari, dukkanin ma'aikacin gwamnati da sunansa ya fita akan waɗannan takardu na zalunci, to muna kira ga shi wannan zababben gwamna da ya kore su daga aiki. Babu wani benefit, babu komai, waɗannan azzalumai ne, a kore su daga aikin gwamnati, domin wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, rashin imani ne. Idan shi gwamna wannan shine manufarsa da kuma waɗanda ya ɗiba makarrabansu cewar bayan manufarsu su zo su zalunci al'umma, to ku da aka yi amfani da ku domin aiwatar da wannan zalunci, ba ku yi hani ga yin hakan ba, gaskiya wannan abin ya kamata ya shafe ku da dukkanin barayin da aka sayar da kayan gwamnati. Ruso da za a yi Daula Hotel, kowa ya gina shi, wallahi muna kira ga wannan gwamna a ruguje shi da dukkanin gurare cikin masallacin Idi da aka je aka yi mana wannan zalunci. Muna kira ga gwamnan mu da muka zaɓa, Allah ya bashi ikon aiwatar da wannan al'amari. Na gode.